Kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Anisa, me yake damun ki ne haka?
So ne yake damuna.
Hauka ne.
Kar ka sake aibata soyayya. Duk duniya kai kaɗai ne ya kamata a ce ka fahimci damuwata, ka kuma fahimci zuciyata, ka karɓe ni don Allah.
Waye Anisa? Me muka miki don Allah? Kike azabtar da mu irin wannan. Ki sani, ko da a ce laifin da muka aikata miki yayi tsauri, to ke kuma hukuncin da kike so ki yanke a kanmu, wallahi yayi tsanani a gare mu, Anisa.
Tun da ka shiga zuciyata, ba zan taɓa iya fidda ka a ciki ba, domin ka yi wa ruhina ado da soyayya. Ban taɓa roƙon kowa komai ba a duniya, amma yau zan roƙe ka. Don Allah ka bani zuciyarka, ka ajiye ni a cikinta ko da kuwa a bakin ƙofa ne, zan gina soyayyata a cikinta.
Ga gobarar daji walla illa ce duniya hayaƙin
Wannan yasa kike sona ne, Anisa?
A da ina da amsan wannan tambayar, amma a yanzu ba ni da shi. Dalilin ya rushe saboda na rasa shi.
Albishirinki.
Goro.
Kin same ni.
Me ka ce?
Na amince. Ni Sadiq, zuciyata da ruhina na mallaka miki, Anisa.
Don Allah sake maimaita min na ji.
Haka ce. Share hawayenki. Tashi mu je.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Kai ke ba ka gajiya da kallo na ne?
Ka taɓa ganin inda aka gaji da cin abinci ko neman lafiya?
Ban taɓa ji ba. Amma dai so kike ki ta kallo na har sai kin gano muni na?
Ina, har abada, don kuwa ba don shi nake son ka ba.
Anisa, ashe dai haka kike so na ban sani ba?
Ka kusan ka cutar da zuciyata da kuma ruhina, saura ƙiris son kai zama ajalina.
Kul! Kan na ƙara jin wannan maganar daga baki. Idan babu ki, ai ni ma babu ni, Anisa.
Kai ko?
Ai gaskiya ne.
Har ina tsoro na farka, don ina da tabbacin idan na tashi na ga wannan hirar tamu a matsayin mafarki, to babu shakka zan iya haukacewa.
A'a, ki haukace ko kuma mu haukace. Ina so ki sa a rai kuma ina da tabbacin cewa da ni da ke tare za mu rayu har iya ƙarshen rayuwar mu, Anisa.
Wayyo Allah na, daɗi kashe ni. Da gaske kake ya Sadiq?
Ya kashe ki ko kuma ya kashe mu gaba ɗaya. Domin ba zan iya rayuwa ba, dole sai da ke. Ba zan ma iya rayuwa bayan ba ki a duniya ba, Anisa.
Allah na gode maka. Allah ka tabbatar da wannan hirar namu. Allah ka sa ka dinga mafarki nake, ina matuƙar son ka yayi Sadiq.
Kin ga za mu je mu faɗi ba mu sani ba.
Allah ya kiyaye kai.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana tsari da masifa da bala'i. Allah kakka nuna min wannan rana a duniya da idona a duniya. Idan haka ya faru, babu shakka lokacin mutuwa ta ne yayi. Me kike nema a tare da mu, Anisa? Me kike nema? Why, Anisa? Why? Kin jefa mu a ruɗani. Kin dasa bakin ciki da duhu a zukatanmu. Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Muna neman tsari da ke.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta.
Na ganki a gigice.
Akwai matsala.
Matsala?
Wallahi ƙawata, akwai gagarumar matsala.
Anti Aisha gabaki ɗaya ta fara fahimtar shirin da muke yi da ni da ke. Kuma ta shirya tsaf za ta lalata mana komai. Na shiga uku idan har ta fahimci al'amarin nan kuma ta yi nasara.
Kar ki damu ƙawata. Kwantar da hankali. Ki ɗauka cewa ba ta isa ta rusa mana abin da muke shiryawa. Insha Allah sai mun cimma buri. Ni dai abin da nake so da ke guda ɗaya ne, ki mai da hankali a kan shi. Shi ne ɗungurungun ɗin. Ki mai da hankali a kan shi, shi ne daga nan za mu samu abin da muke so. Amma in kika ce za ki biye ta tata, za ta dinga jan hankali kai da haka da haka ta rusa mana komai. Amma tun da muka ɗaura ɗan ba, sai mun ci nasara. Ni na gaya miki wannan.
Ba za ki gane ba ne, ina la'akari ne da soyayyar da yake mata. Yana matuƙar son ta, kuma wallahi ta fahimci komai. Yanzu don Allah ya zan yi?
Kin ga, ki rabu da maganar wani soyayya da yake mata, a rana ɗaya za mu iya rusa wannan. Kawai ki dai ki mai da hankali a kan shi, duk hanyar da za ki janyo hankalin shi. Ni shi ne na fi damuwa da shi, ba wai ita ba. Wannan nata duk mai sauƙi ne, an riga an wuce wajen.
Shikenan, Allah ya ba mu iko. Duk lokacin da nake hira da ke akan waya Sadiq ina samun nutsuwa da gamsuwa. A wannan karan ma ina addu'a Allah ya sa mu yi nasara.
Insha Allah za mu yi nasara. Ni dai fata na ki kwantar da hankali, sai mun samu biyan buƙata. Amma in kika tashi hankalinki ba za mu samu nutsuwa da za mu yi nazarin abin da ya kamata.
Wanda Anisa take nufi da shi ne?
Yayata.
Wallahi ban sani ba.
To kuma yanzu haka zaka zira mata ido kana kallon ta? To barka jin gaya maka. Idan ka tsaya fa kallon ta ka ƙyale ta haka, to za ta tarwatsa maka iyali.
A halin yanzu ita kanta Aisha wallahi ta fusata, kuma za ta iya ɗaukan kowane irin mataki akan wannan abu. Duk hanyoyin da ya kamata na bi, wallahi na bi Awwal, amma na kasa samun nasara akan wannan al'amarin. Wannan yarinyar Anisa tana da kafiya ne akan ra'ayinta.
Ra'ayi? Wani irin ra'ayi ne da ita? Ra'ayinta na banza da wofi. To ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Duk abin da za ka yi ya kamata ka san abin da kake yi, saboda wallahi za ta iya saka ka a cikin bala'i, ta saka ka nadama.
Haka ne, amma ka gane ba na so ne mu bi abin a wuta-wuta. Saboda ka san idan rai ya ɓaci za a iya kaucewa kuma a aikata abin da za a zo kuma a yi nadama daga baya.
Ok, ka lallaɓa ko? To ka je ka lallaɓa ta. Da da farkon baka bi ta a ruwan sanyin ba, ta yi abin da kake so, ko ta daina abin da take yi. To bari ka jin gaya maka, duk abin da ya kamata ka yi ya kamata ka yi kafin ta zo ta saka kuka.
Ta ɗin banza ta isa Awwal? Wallahi ba ta isa ba. Ba aljanu ba, ko rundunan aljanu ne gaba ɗaya a kanta. Ni Sadiq zan sauke mata su. Ta isa.
Abin da ya kamata ka yi kenan. Ba ka ji asalansa. In yi ba ruwana. Ni auren ma na fasa.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce ƙwaƙwalwa ta.
Umma!
Ta ƙi ta tantance ga.
Umma, ina Anisa?
Lafiya na ganki haka? Ina fatan ba wani abu ne kuma faruwa ba.
Umma, Anisa kawai nake son gani, tana ina?
Ba ta nan, ta tafi gidan su Amina.
Umma, ki gaya mata ta rabu da mijina, ta janye jikinta daga mijina, kada ta ƙara zuwa inda yake harkokinsa. Babu ita ba mijina. Na shata mata layi tsakaninta da mijina, Umma. Wallahi tallahi.
Aisha, kin san ko da kike magana? Ki shiga hankalinki fa.
Ki yi haƙuri Umma. Anisa ta kai ni bango ne a halin yanzu. Zan iya aikata komai akan mijina. Wallahi in bata ƙyale min mijina ba, sai na kashe ta. Zan iya aikata komai, sai dai wallahi tallahi a buga mu a jarida, wallahi a wallafa mu a gidan rediyo. Wallahi Umma ki gaya mata ta fita daga harkar mijina. Umma, wallahi tallahi ba zan yi kafara ba in dai bata janye hankalinta daga cikin mijina ba. Wallahi tallahi ni ce ajalinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na so a ce na same ta, wallahi tallahi da yau a cikin gidan nan sai dai ko ni ko ita.
Zuciya ta kasa ta jure.
Umma, ki sanar mata da saƙona. Idan ta ji ta tsira, in kuma ba haka ba, wallahi tallahi na tanadi komai akan mijina, zan iya aikata komai.
Kwakwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance ga idanu Fusatawa za ya magance ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla illa ce duniya hayakin Ta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya faru ke kika ja. To ina so ki sani, tun kafin dama ta riske ki, ki cire wannan abin daga ranki, sannan kuma ki nisanci mijin yayarki domin ta fusata ƙwarai. Kin san Aisha idan ta fushi ba mai iya tankwara ta.
Na gano inda bakin zaren yake, kuma ba zan taɓa yarda da wannan raini da ƙasƙancin ba. Zan je na same ta, kuma za a yi ta ta ƙare. Duk wacce ta yi nasara kuma ita ce da Sadiq a matsayin mijin aure.
Anisa! Anisa! Anisa!
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Ya zama dole ki haƙura ki bar min Sadiq, idan kuma ba haka ba sai dai ni da ke gaba ɗaya mu rasa.
A da na bi ki ta lallami da lumana, biki fahimci me nake nufi ba. A yau zan nuna miki babban nadama.
Nadama? Ai ke ce kike cikin nadama. Aisha, wallahi sai na auri Sadiq.
Kada ki ƙara ambaton mijina. Na rantse da Allah kika ƙara ambaton mijina, wallahi tallahi sai na kashe ki.
Sauran kwanaki kaɗan a ɗaura mana aure na zama amaryar shi. Ba ki da wannan labarin ne? Ko za ki dinga gutsuran naman jikina, hakan ba zai sauya komai da nake ji akan Sadiq ba. Kina ƙara bawa kanki wahala ne a banza kuma. Matuƙar da rai da numfashina to ba zan taɓa janye ƙudurina a kan shi ba sai na aure shi. Ni ce zaɓinsa, ke kuma ƙaddararsa ce. A banza ba zai canza komai da nake ji akan soyayyar da nake wa Sadiq ba.
Sanin kowa ne cewa ilimi yana bunƙasa ne a yayin da al'umma ta zauna lafiya, soyayya, shauƙi da kuma ƙaunar juna. Amma sai dai babu laifi a yayin da kai kuskure kuma ka nemi yafiya tsakaninka da al'ummarka. Jarumtaka ba a fuska kawai take ba, jarumtaka tana kunzuma ne a tsakanin zuciya da kuma jinin da yake bugawa a tsakaninta. Sabon Ƙarni.
Duk wanda yake shirin karɓar wannan kambu ya zo ya fita jeji ya gani tarihi shi zai maimaita kansa.
Ko yau ko gobe ko yanzu sarauta na hannun insha Allah.
Duk wanda Ubangiji Allah ya bashi nasara akan wannan gasa ta samun sarautar sarkin dawan wannan gari, to shi za mu baiwa wannan sarauta.
A haɗa a harba ta hana yaro suna, a fita jejin mana.
Sabon Ƙarni.
Wai ƙaunar da nake nuna maka ita ta sa haka take faruwa?
Lokaci zai zo a idan ka zan nuna ma kai.
Gari ne da yake kunshe da al'adarsu, kuma suna da al'adarsu daban-daban, musamman ma idan shekara ta yi suna da gasa irin tasu ta musamman da suke aiwatarwa. Wato gasar farauta. Wannan gari cike ike da ɗimbin mafarauta, cike ike da ɗimbin jarumai, sai dai kash wanda yake iya zama jarumi a garin, mai ƙarfin garin shi zai zamanto jarumi a garin. Sabon Ƙarni, Sabon Ƙarni. Al'adarsu daban take da kowa, al'adarsu ta sha bamban a tsakaninsu, iliminsu ya yi karanci. Haka zalika mai ilimi a garin shine wanda ya fita farautar ilimin. Sabon Ƙarni, sabon mashirin wannan shirin Musa Adam, wanda ya ba da umarni Usman Adam. Sabon Ƙarni. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Sabon Ƙarni.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin